Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotu a ƙasar Canada ta ayyana jam'iyyar APC da PDP a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wata kotun tarayya da ke ƙasar Canada ta ayyana manyan jam'iyyun Najeriya APC da PDP a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci, yayin da ta hana wani tsohon ɗan siyasa Douglas mafaka a ƙasar saboda alakarsa da jam'iyyun. Jaridan Bible Gazette ta rawaito cewa alkalin kotun Pius Ungu a hukuncin da ya yanke a ranar 17 ga watan Yuni 2025 ta hana ɗan siyasar izini shiga ƙasar bayan samun shi da gaza cika sharuɗan doka shiga da fice ta ƙasar. A cewar alkalin, ɗabi'ar wasu 'yan siyasan 'yan PDP waɗanda wasu daga cikin su ma kusoshi ne a jam'iyyar da ma waɗanda suka aikata laifukar siyasa ko aka yi da yawunsu ta yi yawa da ba zai yiwu a ki alakanta shugabancin jam'iyyar da ita ba. Ana sa ran dai nan ba da jimawa ba gwamnatin Najeriya za ta fitar da sanarwa kan matsayinta a hukumance, kamar yadda wani babban jami'in gwamnati ya tabbatar, yana mai bayyana hukuncin a matsayin abin takaici. Ita kuwa jam'iyyar PDP ta bakin memba a kwamitin ta zantarwa Timothy ta ce kotun na da yancin faɗin albarkacin bakinta, amma hukuncin nata baya kan gaskiya. Amma babu wata hujja a cikin ra'ayin nasu da zai sa dukkan abin da suka faɗa a cikin hukuncin nasu ya zama gaskiya, in ji Timothy. Ya ce a maimakon ayyana jam'iyyar gaba ɗayanta a matsayin ƙungiyar ta'addanci, kamata ya yi kotun ta faɗi sunan masu alaka da ta'addanci kai tsaye, musamman a cikin jam'iyyar APC. Ya kuma bayyana hukuncin a matsayin na yanke ƙauna da salon shugabancin gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu, inda ya buƙaci gwamnati da kada ta ɗauki lamarin da wasa. Sai dai duk ƙoƙarin wakilin Aminiya na jin bakin daga jam'iyyar APC da gwamnatin tarayya ya cutura lokacin haɗa wannan rahoto. Masu magana da yawun APC na ƙasa Felix Morka da Bala Ibrahim ba su amsa kira rubutaccen sako da wakilin Aminiya ya tura musu ba, yayin da kakakin majalisar harkokin wajen Najeriya shi ma bai amsa saƙon ba. To sai dai wani jami'in gwamnati ya tabbatar da cewa gwamnati za ta fitar da sanarwa akan hukuncin a hukumance da zarar ta tabbatar da sahihancin hukuncin. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.